Saboda rayar da sunnar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai da sun ka gabata sun ja hankalinmu akan abubuwa daban-daban, musamman Malam Mustapha Jurga, Allah ya saka mai da alkhairi, da babban malami Malam Abubakar Malami, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan yi ishara ga wasu ababe kafin babban malaminmu Dr. Usman Riba, Allah ya ƙara rayuwa ta albarka, ya zo ya share sauran fagen. Aure abu ne wanda shari'ar Musulunci ta zo da shi, kuma annabawan da sun ka gabata Allah ya nuna muna cewa sun yi auratayya kuma sun samu zuri'a. Dangane da wannan, Allah Maɗaukaki yana nuna, yana daga cikin ayoyi ne abin da yake nuna isar Allah da buwayar Allah da izzar Allah, har Allah yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da yake nuna muku akwai Allah kuma mai izza mai buwaya, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya talitta muku daga kawunanku, ya talitta muku ma'aurata. Nan ana maganar babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. An halitta muku daga jinsinku, an halitta muku ma'aurata, ma'ana an halitta Hawwa'u kamar yadda hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Shine ma'anar wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. Malamai suka ce ashe duk yadda kaga wanda baya da aure da natsuwa, in yana da aure natsuwar tafi karuwa. Ba can an kai saurayi gigitacce na ba, amma yana da rangwame ta natsuwa. Litaskunu ilaiha, lamu ta'lil, wato don ku samu natsuwa zuwa gare ta. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da tausayin juna. Me ake nufi da wannan? Ma'ana ƙauna da tausayin juna. Yaushe ake ƙauna? Bayan ta shigo gidanka. Yaushe ake tausan juna? Bayan tahiya ta yi tahiya. Duk yadda kiga yana yi miki baganganu waje, ya buga miki waya, abin da duk kice ai wannan labari na ƙarya ta, ba a gano tabbacin da gaskiya na son ki sai an kawo ki gida ne. Me ke nuna haka? Saboda a can waje akwai yanayin da baki son ya gane ki, akwai yanayin da baya son ki gane. Duk abin da ki faɗa in ba ya fi ƙarfi ne ba, zai yi ƙoƙari a yi. To sai an kawo ki ke samu shekara guda ko shekara 2, sannan ake gano da gaskiya ke son ki ko wasa ce yake yi. Saboda haka wannan yana nuna mata dole ku yi hankali. Ba duk mutum zai zo ya rinka gaya muku maganganu kuna waje ku ɗauka cewa sai shi ko rijiya ba. A'a, ki yi hankuri cewa in Allah ya kaddara shi an mijinki, ke karɓa hannu biyu. Muhallin shahid cikin ayar, Allah ya ce litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Game da irin haka Allah ya ce akwai ayoyi, akwai abin lura, amma liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tuntuni. Dangane da wannan aya, babban malamin Musulunci Abul Fida Isma'il ibn Kasir ad-Dimashqi, wanda ya mutu shekara ta 774 bayan hijira, a cikin mashahurin tafsiri ne, Tafsirul Qur'an al-Azim, lokacin da ya zo fassarar wannan aya cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce ay khalaqa lakum min jinsikum inasan, wato Allah ya talitta gare ku daga cikin jinsinku. Da an yi wata halitta wadda ba jinsin ka ba, da tsoro za ta baka. Misali a ce an yi mamata amma mai siffar namun daji, baka iya samun natsuwa, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Ashe Allah ya yi wannan don ka samu natsuwa, ita natsuwar da baka ƙarfi zuwa ga ibada, ka bauta ma Allah irin yadda Allah ya yi umarni. To akwai abubuwa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagora a wannan fannin, amma tare da haka sai an ka samu ana yi ma manzon Allah jifa'i, musamman Yahudawa sai sun ka ɗora wa manzon Allah jifa'i cewa shi wannan annabi ya ce Allah ya aiko shi, amma ya shagaltu da aure, yau ya yi aure, gobe ya ƙara. To ai inda Allah ya aiko shi da ba haka ya kamata ya ba, da ya shagaltu da abin da ya shahi da'awa, ba sai ya yi irin. Don haka me ake son a yi? A kada girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata musamman mu ɗaliban ilimi mu sani, duk wanda ake son a roshe da awatai, girma ne aka fara kasuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da an kai mai wannan jiha'in, ba shi ya mai da martani ba, Allah ya mai da martani. Allah ce wala qad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Allah Maɗaukaki ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika, hakika mun aika manzanni gabaninka. Kun ga abubuwa guda biyu ayat ta zo da shi. Allah ce hakika tabbas mun aika manzanni gabaninka, shine wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zuriya, mun sanya musu mataye ko mun sanya musu zuriya. Ma'ana ba gare ka an ka fara ba balle abin ya kare gare ka. Don me za a azama balarabin haure? Dangane da wannan aya, babban malamin musulunci Abu Muhammad, kuna fahimta wane ne Abu Muhammad? Shine Muhammad bin Ahmad bin Abubakar Al-Qurtubi, wanda ya mutu shekara ta 661 bayan hijirar manzon Allah. Da ya zo fassarar wannan aya ya ce Yahudawa sun kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ga bai da wata himma in ba game da mataye ba, aure kawai ya kai. Law kana nabiyan la shagalahu, law kana nabiyan, da ya kasance annabi, la shagalahu nubuwa, da annabta ta shagaltar da shi anin nisa'i daga mata. Suna faɗin haka fa anzalallahu ta'ala hazihi al-aya, kawai sai Allah ya aiko Jibrilu, zo ka faɗa mai wa ma wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ma'ana ana nuna na farko sun kore annabta ce cewa law kana nabiyyan la shagalahu nubuwa wato anin nisa'i. To tunda sun kore annabtarka, mun turo su annabawa gabaninka. In an turo saki turo abin mamaki na wanda yayi abu ya maimaita shi, shi ya hiwaya ko fara shi. To Allah ya turo wasu annabawa, sun yadda akwai annabawan da ba kai ba an aiko. To sannan sun yadda akwai wasu annabawa da sun yi aure sun samu zuri'a. Misali Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, dukkaninsu sun yadda sun yi aure sun samu zuri'a. Don haka wannan jiha'in da an kawo manzon Allah abin bai yi tasiri ba. Haka dai an kai tabi ana faɗa da manzon Allah, ana yi mai maganganu, Allah yana mai da martani. Abin da ya kamata mu sani cewa hadisi ya tabbata a Buhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shabab man istada'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya kutar sashin samari, ya kutar sashin marasa aure, man istada'a minkumul ba'a, duk wanda ya samu iko daga cikin ku, wanda duk ya samu dama, manzon Allah ce falyatazawwaj, ya je yayi aure. Kamar an tambayi manzon Allah me illatul hukum, me yasa kace mu je mu yi aure? Sai manzon Allah ce fa innahu aqaddu lil basar, aure shi ya fi runcewa ga gani, ganinka wuki wuki da idanu, kana dibin matan mutane. In akwai imani, in kayi aure zaka samu wata kariya. Don shi shari'ar musulunci ta sanya idan wanda bai yi aure ba yayi zina za a yi mai bulala 100 a kore shi shekara guda. Idan yayi aure za a kashe shi don an gama yankan hujja gare shi. Don haka manista da aminkumul ba'a falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar. Allah ji kan wani adibi yake cewa kullul hawadith mabda'uha minan nazari wa mu'zamun nari min mustasgari sharari wal mar'u ma dama za aynin yuqallibuha fi a'yunil ghairi mawqufun 'ala al hadari. Kam nazaratan fa'alat fi qalbi sahibiha fi ila sihami bila qausin wala watari yasurru nazirahu ma darra khadirahu la marhaban bi sururin adab darari. Ana gwada ma aibi na ka ɗora dibin matan mutane cewa kullul hawadisi mabda'uha minan nazari, duk wata hadisa, duk wani bala'i da ka gani asali ne daga dibi na. Kana dibin wata sai shaidan ya ƙawata ma, daga ina yini sai minti 2 sai ba ni nambar wayarki, sai shaidan ya shiga. Duk wanda ya tare ki ga hanya ko dan wana kake saurare shi, in yana son ki ya je ya haɗa ma uwayenki yana son ki. Don haka kullul hawadisu mabda'uha minan nazari wa mu'zamun nari min mustasgari sharari. Mafi yawa, mafi girman wutar da kuke ganin ana yi, ayi gobara ta ƙone kasuwa, ta ƙone shago, ta ƙone gidajen mutane, min mustasgari sharari, daga balcina na dan tartsatse guda na wuta, kamar da waya da waya su haɗu a samu wani dan balci gehe, sai kaga abin ya zama gobara. Ma'ana dan ana yi ma ishara dibi da ka gani, tunda Allah ya ce a umurci mu'minai su runce ganin su, to ya kamata cewa kana dibin harko ka kauce idanunka. Haka ke ma kina dibin harko ki kauce idanunki, shine min mustasgari sharari. Wal mar'u ma dama za ainin yuqallibuha, mutum matsawar ya kasance ma'abuci idanu yana jujjuya su fi a'yunil ghid, zuwa ga idanun wata budurwa. Al-ghid ga su dokta na su ne malaman larabci, budurwa wadda hankalinta ya kwanta, tana cikin natsuwa, tana cikin nishadi, yar dubul dubul. To duk wanda ya tsura mata idanu mawqufun alal hadari, yana bisa ga wani hadari. Don mi in Baka sani baka sani, kam nazaratan fa'alat fi qalbi sahibiha, da yawa kallon da ya aikata ga zuciyar wanda yayi kallon, fi ila sihami bila qausin wala watari, irin bannar da kibiya take yi ba sai an sa wata kugiya ba, ba wani kwari da an kaja, bannar da kibiya ka zuwa ta yo ta dawo ta kashe mutum ta dawo da jini, dibi na jawo ma bannar da ta hi wannan. Shine adibin yake cewa yasurru nazirahu ma darra ha'irahu, yana faranta mai rayuwa abin da yake cutar da zuciya ta. La marhaban bi sururin adabi darari, babu lale babu maraba da farin cikin da ya dawo da mi da cuta. Kamar a ce a karmakan lahu ga galam guda na nono mai sanyi mai komi, ga suga ga zaki ga komi, amma matsala guda an sa gongo guda na ruwan batur. A karmakan lahu ayi bismillah a sha, zaka sha. To wannan dibin da kake ganin ka dibi wata ka ji daɗi, ke dibi wani ke ji daɗi, ana nuna miki ranar alkiyama in an ɗauko miki wannan fayil akwai matsala. Ya Allah ka kare imaninmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna, hadisin yana Sahihu Muslim. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, mafi sharrin mutane masabki a wurin Allah ranar alkiyama, rajulun yubli ila imra'atihi, mutumin da ya biya buƙata ce zuwa ga mata tai, wa tubli ilaihi, ita ma ta biya bukatarta, summa yanshuru sirraha, sannan ya zo ya watsa sirrinta. Don Allah so nawa wannan take faruwa? Ka je ka yi mu'amala da iyalinka, ka zo kana ba abokanka labari, ya nuna baka san abin da kake ba. Haka ke ma ki ba makwabta labarin miji, ya zo ya yi buga-buga, ya samu abinci, yana ofis, yana wurin aiki, yana wurin da'awa, ashe duk matan unguwa kallon banza suke yi mai. Ke ba da labarin sirrin kwanciya ta da ke, Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi miki wa'idi na azaba. Haka dai za mu ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ta jawo hankalinmu, yana ƙoƙarin ya jawo hankalinmu cewa duk wani abu wanda zai sa ka saba ma Allah ka nisance shi. Idan ka ga wata kana son ka aure ta, babu laihi. Hadisi ya tabbata, hadisin Jabir dan Abdullah, cewa wanda duk ya ga wata yana son ya aure ta, ba laihi ya je ya duba ya gane ta, kadiba da kyau. Ba imani na ba kai dukun dukun a ce a karmaka Allah tadda kanka kai bayani ka ce a'a subhanallah, a'a, wannan lokaci ya halatta kadiba. Amma in mina in aure na, Jabir dan Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza hadaba ahadukumul mar'a, idan ɗayan ku zai nemi mata, fa in istada an yanzura ilaiha ila ma yad'uhu ila nikahiha, in yana da iko yayi kallo zuwa gare ta ga abin da yake ja ne zuwa ga aurenta, manzo Allah ce falyaf'al, ya aikata. Ashe in zaka auri mace ya halatta kadiba, amma in ba aurenta zaka yi ba, ka yi taka tsantsan, domin abin da zai biyo wa baya na musiba da tashin hankali da azabar da Allah zai kama ka da ita ranar alkiyama. Su ma mata Allah maɗaukaki yayi muna ishara, kamar yadda Allah ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da mata, ku yi zamantakewa da su kyaukyawa, wadda kyaukyawar zamantakewa wadda shari'a ta sani. Me ake nufi da wannan? Shine ka kyautata mata, ka ba ta haƙƙinta, duk wani abu da ya wajaba ka yi mata, ka yi mata, ita ma ta yi ma, sai ku samu aljanna. Don shi manzon Allah ka ja muna kunne yake cewa wastausu bin nisa'i khairan, ku yi wa juna wasiya game da mata na alkhairi. Me ake nufi da wannan? Ma'ana in ka ganan ka yi min nasiha, ka ja min kunne, ka yi min wa'azi cewa ne ka ji tsoron Allah, wance da Allah ya sa ƙarƙashin ka, ka kiyaye haƙoƙinta, abin da bai hi ƙarhinka ba ka yi mata. Wannan shine wastausu bin nisa'i khair. Saboda adalci na addinin musulunci, hatta mu'amala ta aure akwai lokacin da ko da ladabin da shari'a ta basuwa, ba an ce idan suka yi muku laifi, mataki na farko ku yi musu wa'azi, mataki na biyu ku ƙaurace, mataki na uku ku buge su, sai dai manzo Allah ce bugu ba mai cutarwa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku yi musu wa'azi. Ya ake fahimtar wa'azi? Ka ja hankalinta, ka yi mata wa'azi da ayoyi da hadisai da maganganun malamai. In Allah ya sa ta jido, shikenan. Haka manzo Allah ce in sun yi muku da'a, fala tabgu alaihinna sabila, kakku nemi wata hanya da za ku cutar da su. Idan wannan bai yi ba, manzo Allah ce wahjuruhunna fil madaji, sai ku kaurace musu a wurin kwanciya. Ita kauracewar ba a baka adadi ba, ba a ce kwana guda ba ko kwana biyu ba, gwargwadon laihinta, gwargwadon kauracewar da zaka yi. To ita ma kauracewar akwai adadin da shari'a ta hana. Misali, idan ka ce ba ruwanka da matarka har an ka kai watannin da sun ka kai 4, to ɗayan biyu, ko dai ka sauwaƙa mata ta je ta auri wanda adda ruwa da ita, ko kuma ka dawo ka ci gaba da mu'amala. Ashe shari'a musulunci tana kallo. Akwai kisa da malaman tafsiri suke kawowa na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana zagayawa a cikin Madina a matsayi ne na Amirul Mu'minin.
Duk sadda wata matsala take ga talaka ko wani abu, ya bincika ya jiya a taimaki wannan talakan. Malamai suna kawo wannan kissa ta hanyar Amr bin Dinar zuwa ga Umar, cewa Umar sai ya ji wata mata, ashe mijinta yana cikin kwamandodin da an ka tura yaƙin Qadisiyya. Ya ji wata mata tana wasu maganganu, Umar ya tsaya ya saurara. Daga baya Umar ya saki kisa an ka kira ta, ya tambaye ta maimaita, take maimaita mai waɗannan maganganun, take cewa tadawalu hadhal layl, tadawalu hadhal layl, wannan dare yayi tsawo, ma'ana wannan dare ya ja da yawa, yayi tsawo. Me take nufi da yayi tsawo? Ma'ana tana cikin damuwa na nisantar mijinta, shine tadawalu hadhal layl wa wadda janibuhu wa arraqani Allah lil ulaibuhu, fa wallahi laula Allah, fa wallahi laula Allah anni uraqibuhu la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Kuna fahimta? Muhallin shahid take cewa fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, laula Allah anni uraqibuhu, ba don Allah wanda ni ina jin tsoro ne ba, ina kiyaye dokoki ne, la hurrika min hadha sariri jawanibuhu, wallahi da wannan gado an girgiza shi. Me ake son a nuna ma? Ashe ana son a nuna ma tana da sha'awa, tana da komi, amma mi taushe shawarta shine jin tsoron Allah. Yanayin da take ciki ta san akwai azabar Allah, shi ya taushe shawarta. Sai dai wannan asar ɗin da ake kawo akwai inqida'i ciki ne, malamai ba su sallama ba, amma malamai suna kawo shi na don su su kawo hujja da shi cewa ashe dai mace ana son duk sadda wani abu ya ɗebe ta, wata hamasa ta ɗebe ta, ta tuna akwai Allah yana kallon ta. In ita bata sani ba, to ayoyin Alkur'ani za su tuno mata, ko da ta manta, su faɗakar da ita cewa abu kaza ba daidai ba ne. Don haka hadisai ingantacci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala a suratul Nisa'i Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تحسنوا وتتقوا وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukaki ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, da ni da kai da su ba za ku iya daidaitawa tsakanin mata ba. Wannan ba sai an ja ma wani tafsiri ba, ka san duk wanda yake da mata biyu ko mata uku baya iya daidaita ƙaunar da ya kai musu. To Allah naka baka labari cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku taɓa samun ikon daidaitawa tsakanin son da kuke wa mata ba, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayi ba za ku iya ba. To ya za a yi? Allah ce fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkanin karkata, don in kun ka karkata fatazaruha kal mu'allaqa, sai ku riƙe ta kamar mu'allaka, ita ba mai miji ba don bata more miji ba, ita ba mara miji ba don bata je wani ya aure ta ba. Don haka fatazaruha kal mu'allaqa, sai Allah ya ce to ga mafita nan, wa in tuslihu wa tattaqu, idan kuka yi sulhu kun ka gyara kun ka kiyaye dokokin Allah, fa inna Allah kana ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara kuma mai jin kai. Wannan duk dai Allah yana yi muna ishara cewa zamantakewa ana da buƙata, zamantakewa tsakanin mata da miji a samu kyaukyawar mu'amala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisai abubuwa guda uku za ku ga ya komi tsoratar da mu a kansu. Abu na farko sai ku ga manzon Allah yana tsoratar da mu da mata. Abu na biyu, manzon Allah yana tsoratar da mu da duniya. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsoratar da mu da dukiya. Me yasa? Akwai wasu abubuwa da suna halakar da mutane, amma waɗannan su ne mafi girman abin da ke halakar da ɗan adam da gaugawa. Mata, dukiya, duniya, waɗannan yanzu yanzu suna kai mutum wuta. A duniya duk wani robalin da za ka gani, duk wani ɗan kidnapping da za ka gani, za ka ga mafi yawa ko dai akan mace yayi ko akan wata buƙata tashi ta duniya. To wannan yasa manzon Allah ke jan kunnen mu. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa'i. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya ce ban bari ba bayana, ma taraktu ba'di fitnatan, ban bar wata fitina ba, ban bar wani bala'i ba, ban bar wata musiba ba, ba'adi bayana, hiya adarru ala rijali minan nisa'i, wanda ya cutarwa ga mazaje sama da mata. Mata suna halakar da mazaje, ita an musiba, shi an bala'in da ni baro baya. Ashe manzon Allah ya ja hankalin mu ko bai ja hankalin mu ba? Wani wuri sai ku ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna dunya hulwatun hadara hadara, wato duniya da kuke gani, wato hulwa tana da zaki, daga halu abu ce mai zaki, hadira kuma tana kore kore gwanin ban shawa. Fa inna Allah mustahlifukum fiha, Allah yana Halifantar da ku a cikin duniya, ba hakowa ba hakomi, Allah ya meshe ka wani abu. Baka san komi ba, a fara ce ma akramaka Allah, don Allah ya jaraba ka, ya jaraba imaninka, sai ka fara girman kai, kana jin cewa yanzu kana da wani matsayi, ai duk mutanen unguwa kurin ka suka zuwa ɗaukar karatu. Baka da kosisi, Allah ya meshe ka miloniya. Ga wasu waɗanda sun san haihuwarka suna nan suna biɗan na karin kumallo. Baka kowa ba hakomi, Allah ya meshe ka shugaban ƙasa, ya maishe ka gwamna. Sai Allah ya kalla kaifa ta'maluna, ya za ku aikata. Mahallin shahid cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce fattaqud dunya wattaqun nisaa, ku ji tsoron duniya, ku yi hankali da duniya, ku kiyaye duniya. Wattaqun nisaa, ku ji tsoron mata, ku kiyaye mata. Mace da haggani in baka yi hattara ba, yanzu tana jefa ka cikin bala'i. Kakka ɗauka cewa kai mai ilimi kake, ko mai kana'a hake, kana da wadatar zuci, ba ko kwaici hake ba, ba kaza ba. Wallahi yanzu wata na buga ma waya, a karamakallahu tambaya, to mi a tambaya ki? Wanda yayi kaza, sai kun kare magana ta gunci baki inda ta kaso, sai ta tura ta cewa wallahi mallamin nan ma dan iska na. Ana wannan ko ba a yi? Wallahi dole, musamman ustazai, wallahi dole ku yi hankali. Ya kamata kowa ya zama arifin bi zamanihi, mutum ya zama ya san zamani ne. Yanzu yaudara ta yi waya, ta yi yawa. Yarinya na buga ma waya tana da tambaya, ce ba mijinki, banda miji ba wanki, banda wa ba kaninki, banda kashe kawai hita batunta. Don wallahi yanzu bala'in ya kai inda yanzu ana bata ma suna, saboda yanzu bala'i, musamman in kana Ahlus sunna wal jama'a. Yau duk duniya ba waɗanda ake fuskantar barazana kamar Ahlus sunna. Duk mai cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, yau in wata musiba ta samai kahin minti 30 ta kewaye duniya. Ashe ya kamata kowa ya kama kai ne, kai taka tsantsan. Ba imani naka ce ai taimako na fatawata, wallahi wurin fatawan nan za a bata ma sunan da wasu waɗanda ka gani da su za a yaɗa miyagun maganganu a kanka. Don haka ya kamata cewa mu yi taka tsantsan. Akwai shi ma hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi nashi, ya tura Aba Ubaida a Bahrain ya amsu jizya ta can. Wasu malamai sun kace zakka ce. To ko mina na yatta amsa. Abinda dai ya faru, lokacin da ya dawo, sahabban manzon Allah sun san manzon Allah in an kawo kaya ba gida yaka shigewa ba, manzo Allah nan yaka tsayawa a raba a ba kowa haƙƙi ne. Don haka wannan izinata a miƙa ma kayan mutane, wai ba ku mamaki kana da alaƙa da addini a miƙa ma 'yan kuɗin da ba su kai sun hakawo ba. Ku diba irin cin mutuncin da 'yan siyasa kawo malaman addini. Don haka ɗan siyasa sai ya zo, malaman addini su zauna, ana tashi sai ya aza 100,000, sai a 'yan yara su aza musu waya kawai, mallami da rawani ne sai ya jaye 30,000, sai wani ya ci kwalace ya ce wala ƙarya haka mallam. Saboda su girman su ya riga ya faɗi, wa'adda sauran girma su ne malaman addini. Don haka su aka son aka san ma girma. To ka zama kana da wadata, kana da kamewa, wannan abin da an ka ruɗe ka da shi, da ka kau da kanka, shikenan ka samu izza, ka samu girma. Kuma shi wanda ya ruɗe ka da lokacin ka kare da shi. Don haka lokacin da sahabban manzon Allah sun ka ji labarin Aba Ubaida ibn al-Jarrah ya dawo da kaya wurin manzon Allah, sun ka cika masallacin manzon Allah. Annabi na ƙare sallah, sai manzon Allah ya tashi kamar zai shiga gida, sai sun ka kama gitta ma manzon Allah. Kamar misali lokacin hidda zakka yayi, 20 ga wata kaka hidda zakka, sai ka dan yi saye ka ki hisuwa sai 23. A karamaka Allah kwana biyu da zuwa kun haɗu, amma kuma sai ya ce ma kwana biyu, saboda a dan tuna ma assalamu alaikum, ishara ta akai ma. To zuciya haka nan take, sun haka ma bijiro manzon Allah. To annabi da ganganna yayi don ya da wani sako, fatabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi murmushi, yayi dariya. Faqala azunnukum annakum sami'tum anna Aba Ubaida wato qadima bi shay'in min al-bahrain. Yake cewa kai ina hozato, ina tsammanin kun samu labarin Aba Ubaida ibn al-Jarrah ya zo da wani abu da Bahrain. Qalu ajal ya rasulullah, sun kace haka na manzon Allah, muna da labari. Kun san abin da ya faru? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce abshiru wa amilu ma yasurrukum, ku yi bushara, ku gurace duk abin da kuke guri, ma'ana abin da duk ka horanta muku rai ku gurace shi, ni tsakanina da ku, ku gurace duk abin da kuke so. Fa wallahi mal faqra akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum wa tuhlikakum kama ahlakatuhum. Ni wallahi ba talauci ne ka ji muku tsoro ba, imanin ku na san talauci bai girgiza ku, ma'ana talauci bai sa ku zo a buga muku ƙasa, talauci bai sa ku yi hwada gidan wani. A'a, walakin ni akhsha an tubsata ad-dunya alaikum, abin da nika jin tsoro a shinhida muku duniya, a walwala ku, kuna cikin matsuwa, a wadata ku, a baku kuɗi, a baku wadata. Fatanafasu haka ma tanafasu ha, ku yi gasa da dukiya kamar yadda na gabanin ku sun kai gasa. Kace sai kai irin gidan wane, sai ka sai irin motar wane, sai ka irin abin da wane yayi. In kun kai haka nan sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Mi manzon Allah ka ishara, ana magana da sahabban manzon Allah, amma ka san da mu ake. Ana ishara akan cewa ka tsaya Gwargwadon ƙarhinka. Wallahi duk sadda ka sa takalmin da ya yi ma yawa, ɗayan biyu, ko ya sonce bisa hanya ko ka faɗi. Duk sadda ka sa hular da ta yi ma yawa, ko ka muzanta ko ta faɗi bisa hanya in iska ya taso. Don haka ka tsaya gwargwadon ƙarhinka. Abinda awwada ka kaza, kakka yi ƙarya. In ka zo neman aure, faɗi gaskiya. Duk wadda za ta son ka, ta so ka bisa ga gaskiya. Haka ke ma, kakki mai ƙarya. Kakki zo gidan wasu ki zauna ki ce isko ki can. A'a, ki zo gidanku, ki nuna babanki shi ab babanki, ki nuna gidanku shi a gidanku. Mai son ki ya so ki akan gaskiya, mai kin ki ya ƙi ki akan mi? Akan ke tsaya ga gaskiya. Ya Allah, ka kare imanin mu. Duk dai wannan ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi muna wa'idi da mi? Yayi muna wa'idi da duniya. Haka su ma dukiya, zaka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa yana yi muna ishara, duk da babu lokaci. Amma dai wasiyata ta ƙarshe ga ƴan uwana ɗaliban ilimi da sauran malamai shine duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi mu tabbatar da muna da hujja wurin faɗi ne. In za ka faɗi magana a tambaye ka, ka tabbatar da kana iya nuna hadisin manzon Allah da ya nuna wannan magana yana cikin kuskure. Ka faɗi magana sai sadda an ka nemi dalili ka ce sai ka binciko. Ahli sunna wal jama'a baya cewa sai an ce ya ce. Waƙa cewa ya ce shine mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma jiha'i, cin mutunci, tsegumi, miyagun maganganu, wannan in ka ce baka son a zage ka, to kama aji da awar addinin musulunci. Saboda Allah ya faɗa mana la tublawunna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Zai faru.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. فإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Maɗaukaki ya ce la tublawunna fi amwalikum, wallahi lalle hakika sai mun jarabe ku a cikin dukiyoyinku. Kana da dukiya sai Allah ya kawo ma jarabawa. Kana ahli sunna wal jama'a, ga yan kaya ga hannu, sai musiba ta zo, sai wani ya laɓaɓo ya ce ma ku kun ce ba a shan rubutu, ba a ɗar malaya. To wallahi ka ji ka taho mu tahi, akwai wani yankan yuka, akwai wani mallan gobe da nisa. Jarabawa ta Allah ya kawo ma, in ka yadda wallahi sai ka zo ka yi tsayi kuma ka mutu da talauci, kuma Allah ya kai ka wuta. Kakka yadda da duk wani da zai ce ma ga, don Allah baka shan mamaki, wai wanda zai ce ma ga wani taimako zai baka na arziki na, don Allah ya san taimakon da aka yi ayi kuɗi a bai maka ne ba. Akwai wata aya da aka rubutawa a yi kuɗi Mus'ab bin Umair ya mutu babu likafanin da za a rufe shi. Su ayoyin haddace suke da su. Don Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su. Kai kanka ya kamata kai ko da ko babu dalili na hadisi na Qur'ani, ya kamata kai amfani da adilla aqaliyya, dalilai na lafiyayyen hankali da Allah ya baka. Don haka Allah ce tabbas sai mun jarabe ku a cikin dukiyoyinku, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, da rayukanku. A kawo ma jarabawa ta rashin lahiya, a kawo ma jarabawa a kama ka a kai ka gidan yari. Ba fasata ka yi ba, ba mata wani an haka maka ba. Missa ka yi faɗi abin da manzon Allah ya faɗa, ka faɗi cewa abu kaza gaskiya na, abu kaza ƙarya na, a ce a kai shi gidan yari. Don Allah in wani ya tafi gidan yari akan harkar siyasa, mi Allah hi malamin addini ya tafi gidan yari akan sunnar manzon Allah? Malamai magabata da sun ka tafi gidan yari, girman su ya ƙaru ko faɗuwa girman su yayi? Saboda haka ya ku al'umma, in dai don gudun gidan yari ka sa malami ya ki faɗin gaskiya, to ya kamata ma ya aje wa'azi ya zo ya samu tumatur ɗine ya kasa. Kuna fahimta? Saboda harkar da'awa, in manzon Allah na zuwa Ɗa'ifa, manzon Allah ba zakka ya ce a kawo ba, ba ca yi a zo a yi mitin a tara wani abu, in wani abu ya taso a ɗauka a biya wata buƙata ba. Da'awa ya kai ta musulunci, an kabi manzon Allah da area boys, an ka fashe ma manzon Allah kai. Don Allah yanzu kai har kaka tunanin wai ka zauna kana da'awa irin ta manzon Allah, ba a soke ka ba, ba a yi ma miyagun maganganu ba. Wallahi duk wanda ka ji 'yan gargajiya na yabo, karance da Allah ba bisa sunna yake ba. Don haka manzo Allah madaukake ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sala ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum. Wallahi sai kun ji ga waɗanda an ka baiwa littafi gabanin ku. Su an ka baiwa littafi gabanin mu? Yahudawa da Nasara. Don shi zaka ga Turawan yamma, Turawan Faransa, Turawan America, Turawan Ingila da sauran miyagun baƙaƙen fatar da ƴan koren su, kaji ba waɗanda sun ka damu da su in ba ahli sunna ba. Duk inda sai kaji an ce ai za a sa doka ta wa'azi, duk malamin da wai yanzu ba a sa doka na cewa duk ɗan siyasar da za a tsaye suwa takara a auna shi yana da lahiyayyen hankali ba. Wai a'a, malami wanda ka jan aya ya fassara ya yi bayani, wai sai an auna ƙwaƙwalwa tai. Don Allah wannan babu abin mamaki cikin irin wannan tunani na 'yan siyasa. Don haka Allah maɗaukaki ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, ba wasu ɗai ba, tala ce wa min allazina asharaku, da mushrikai 'yan gargajiya. Mi za mu ji Allah? Allah ce azan kasira, cuta mai yawa. Dan wahabiya na, don Allah wane ne wahabu? To bari ka tashi da kambin wahabi, wani ka tashi da kambin wahabu, wani ya tashi da kambin tujjani, ha gani wa Allah zai saurare.
Don haka Allah Maɗaukaki yake cewa wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu, in kun kai hankuri, kuka bi dokokin Allah, kuka kiyaye dokokin Allah, jiha'i, cin mutunci, kazuwa, miyagun maganganu bai sa kun ka ja da baya ba. Kun san wani da ya ɗauku da awa wasu ka kira ne su ce ai wallahi an ɗan yi zahi zahi, sai ce to babu komai an jido. Me ake kira zahi? Abinda zahin da shari'a ba ta yadda ba ka tsallake gona da iri. Amma a wannan lokacin duk waɗanda kaka jin suna magana zahi, kun san abinda suka ce ma zahi? Abinda suka ce ma zahi, ka ce abin manzon Allah 100 bisa 100. Shi suka ce mazahi. To abinda azahin da shari'a bata yadda ba, annabi ya ce a tsaya nan, ka ce a kai can, wannan shi a shari'a bata yadda ba. Abinda aka so kai ka ce za ka bi manzon Allah, to za ka bi shi. Wallahi in duk Sakkwato sun ƙi bin manzon Allah, kai za ka bi. Sunna kaza ta inganta, wallahi duk shiyar ku in tana wacewa, kai za ka yi wannan sunnar. Ba ta kai sai wasu sun yi ba. Ba ka iya shiryar da wanda Allah bai shirya suwa ba. Amma yanzu hadisi ya inganta, hadisin jilsatul istiraha yana Sahihul Buhari, hadisin Malik bin Huwairis yake ta ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wudrin min salati lam yanhal hatta yastawi qa'idan. Hadisin ya inganta, amma matsala masallacin unguwarku ba su yadda da jilsatul istiraha ba, mazhaba ta ce makaruhi na, sannan za a kawo rudani. Don haka limami kake kana gudun su cire ka da limanci, an bar jilsatul istiraha. A'a, wallahi nan hadai ni ka nuna mana nan hadai. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana wa wasu limanci, duk sadda ya karanta Fatiha, duk surar da zai karanta sai ya gama da suratul Ikhlas. Suka yi sun kai, yace a sai dai in bar limanci. Daga ƙarshe an haka ƙara wurin manzon Allah. Annabi ya tambaye shi, yace saboda tana siffofin Allah ta, ina so game da ita. Mi manzon Allah ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai Allah ya so ka saboda wannan abin. Ashe da manzon Allah ya ce a in ka isko mutane ga wani abu, don haka kakka yi intikali zuwa ga wani abu koda ya inganta, in sun ka ce a bar shi ko sunna ta bari. Amma yanzu sai ka ji malamin sunna sai ka ji yana cewa su ahli sunna na, amma ko hadisi ya inganta in yana kawo rikici a aje shi, sai mu ce wallahi rikicin cikin kwakwalwarka yake. Babu hadisin manzon Allah da ka kawo rikici. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗe shi a daidai, amma kai ba za ka azama mutane dole sai sun yi ba, sai ka yi da kanka. Ina ganin lokaci. Wannan auren Allah ya sa mai albarka. Wannan auren Allah ya sa a haihu alaramma irin Bashar ko wanda ya bashar. Wannan tafiya musamman da babban malaminmu Malam Musa Ayuba Lukuwa da babban malaminmu Dr. Usman Riba suke gwagwarmaya akan ta, muna roƙon Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara ƙarfafa su wurin karantar da mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kurakurai da muka yi wannan wurin Allah ya shahi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, ya sa mu haɗu da ni da ku da su a cikin aljanna firdausi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.